Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wa yake kisan? Kashi na 32 na marubuciya Hafsat Muhammad Arabi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel tamu ta YouTube mai suna Real Abba Effects domin samun daɗaɗɗen labaranmu a koda yaushe. Mun gode. Zaune suke a falo lokacin da suka ji hon ɗinsa. Da sauri Aisha ta miƙe ta yi ƙofa. Momi na kira san bata ma san tana yi ba. Tsayawa ta yi bakin ƙofa lokacin da ya fakin, tana bin motar da murmushi wanda ke nuna fararen haƙoranta. Aiman yana yin fakin ya fidda wani irin wuci tare da sa kansa kan sitiyari ɗin motar. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci akwai damuwa a tattare da shi. Hatta idanunsa sun yi jawur saboda damuwa. Ganin bai fito ba sai ma ɗaura kai jikin sitiyari ɗin ya sa Aisha taɓa bakinta cike da takaici tare da dukan ƙafarta. "Ka fito ka faɗa min inda ka san Amaya." Ta yi maganar a cikin ranta tare da tunkarar ƙofar, tana tako kamar ba za ta taka ba, tana kaɗa jiki irin na shagwaɓaɓɓun yaran nan. Ko da ta isa bakin ƙofar, tsayawa ta yi tana kallon yadda gashin kansa ke kwance ƙeyarsa kamar ba ɗan Najeriya ba, komai nasa daban kamar Balarabe ko Ba'indiye. Haɗe hannayenta ta yi ƙirjinta tare da murmushi mai sauti tana karkaɗa jiki. Tuni ɓacin rai ya ɓace a ranta, ta shagalta da kallonsa sosai. Tana faman yaba kyawunsa, duk da Fulani na da kyau, tana ganin ya zarce wannan fannin don ko a riga ba ta taɓa ganin kamarsa ba. Tabbas ya haɗa komai da mace za ta so shi, babu macen da za ta iya resisting kyau irin na Aiman, ikon Allah. Baban mai gadi ya leƙa ta tare da faɗi da ƙarfi wanda sai da ta firgita da faɗin haka. Ta ce, "Me haka, baba?" Ta faɗa da ƙarfi cikin haɗe rai. Dariya ya tuntsire da shi ya ce, "Yau abin naki ne. Aikinka kenan, ba ni waje na wuce," ta faɗa a asali. Haɗa rai baba mai gadi ya yi koma ɗakinsa ya bar ta tsaye a wajen. Waigawa ta ƙofar su ta ga babu alamun momi kafin ta ji ajiyar zuciya. Hannunta na rawa ta kai jikin gilas ɗin ta ɗan buga. "Uhum," ya faɗa tare da ɗagowa ɗan tsoraci. Waiga suka haɗa ido da jajayen idanunsa ya faɗa cikin manyan idanunta. Suman tsaye Aisha ta yi, ƙirjinta ban da bugawa babu abin da yake. "My sister," ya faɗa cikin kasalalliyar muryarsa kasancewar yana cikin tsananin damuwa. Juyawa ba tare da ta lura da yanayin da ta shiga ba don ɗaukar wayarsa, wani ƙara ne ya soma ratsa kunnuwansa wanda ba kowane iri ba ne sai na bugun zuciyar Aisha. "Na shiga uku na. Yaya zai kashe ni? Wannan wani irin kyau ne haka?" Ta yi magana cikin zuciyarta wanda yana iya jin voice ɗin a kunnuwansa. Kasa ɗaukar wayar yayi ba tare da ya ba ya ce, "How I wish zan iya kasancewa da shi. Oh, not again. Me ke damuna? Ta ya zan dinga tunanin kasancewa da ɗan uwana, uwarmu ɗaya fa ubanmu ɗaya? Lips ɗin shi komai." Da sauri ya waigo tare da kiran sunanta da ɗan ƙarfi wanda hakan ya da ita hayyacinta. Tsira masa manyan idanunsa ya yi. Ganin jikinta ya soma ɓari za ta ci gaba da tunanin da bai son ji ya dakatar da ita. "Yunwa nake ji, dafo min indomi." "Ok," yana ƙarasa ya ɗau wayar sai nufi part ɗin shi. Part ɗinsu ta koma tana haɗe rai. Kallonta momi ta yi, ganin yanayin nata ya sa momi girgiza kai tare da murmushi mai sauti. "Atu, kin je za ki dame shi daga dawowa ko?" Ta faɗa tana kallon Aishan wacce ke ɗan buga ƙafa a ƙasa tana kaɗa jiki. "Ya min daidai wallahi," Aisha ta ce. "Kai momi," ta faɗa a shagwabance tare da wucewa hanyar kicin tana mita ƙasa-ƙasa. Daga mutum ya ji mai sannu da zuwa, gashi ya ja ana min dariya haka kawai. Ta ƙarashe cike da shagwaɓa har tana ɗan buge jikinta da ƙofar har da wannan babba.
Har da wannan baban shi ma zai sani. Ta yi maganar tare da girgiza kai daidai lokacin da ta wuce kicin. Girgiza kai Momi ta yi tare da mai da dubanta kan TV ɗin, sai dai sam hankalinta baya kan kallon a yanzu. Ko dai Wuɗi na da haɗi da jinsin Aiman ne? Ta yi kanta tambayar tare da kaɗa kanta. To abin da ya faru a daga samun cikinta zuwa haihuwa anya, to ma ina Wuɗi? Ta kuma makanta tambayar wanda ko kusa ba ta da amsa ko ɗaya a kai. Ya zama dole na je wajen boka ya faɗa a fili, ta faɗa a fili tana kaɗa kanta, ganin hakan shine mafita kan amsoshin tambayoyinta. Tun da ya shiga ko ɗakin bai ƙarasa ba ya faɗa kan kujera inda ba komai yake tunani ba illa Amayarsa. Bari mu leƙa ciki kaɗan daga cikin tarihin Amaya da Aiman. Farkon haɗuwar Aiman da Amaya. ‘Yan matasa na hango cikin fararen kaya waɗanda aka yi musu ado da golden colour, kawunansu zagaye da wani irin ƙyalle fari mai adon golden kamar gold, kusan har ƙyalle yake. Mazan sanye da riga da wando suke, yayin da mata ke sanye cikin dogayen riguna farare sol, dukkaninsu kamar ba gashinsu ba. Wanda yake kwance kyawawa ne ajin farko dukkaninsu, ba wanda za ka iya ka ɗauke kalla ka ɗauke kai. Dukansu in ka duba ba wanda ya kai shekara 20 cikinsu, sai ƙasa da haka. A zahirance aka ce, "As, ina za ka?" Ta faɗa tana kallon As wanda yake ƙoƙarin fita daga cikin jerin 'yan uwan nasa. Hannu ya sa a lips ɗin shi ya ce ta shiru tare da alamun roƙonta da fuskar shi. Ta ce, "As, kar ka." Ba ta yi da kasancewar muryarta ya riga ya jawo hankalin sauran 'yan uwan kansu ya sa As yin guntun tsaki mai sauti tare da maka mata wani irin harara, ya baya ya fita a cikinsu. Nan aka fara ƙwalla mai kira. Ba zai dawo ba, ke ma kin sani. Na kasa gane meye damuwarsa. Mutum a ce san baya son makaranta, dole yau ma sai na haɗa shi da sarau. Ba wanda zai faɗa. Ahad ta faɗa da sauri tare da ƙasi ɗan uwan nata. Ya ce, na kasa fahimtar me yasa kike hana a faɗi laifukan As. Wanda haka ne yake ƙara ingiza shi yake abin da ya ga dama, tunda za ki kare shi ko me ya yi, Liam ya faɗa cike da takaici ya ɗauke kansa. Cike da damuwa take kallonsa ta ce, ku yi haƙuri, daga wannan ba zai kuma ba, ta faɗa cike da damuwa. Dariya sauran suka soma yayin da kowannensu ke faɗin albarkacin bakinsa. Kasancewar ba yau kaɗai aka soma irin wannan ba, ta yi alƙawarin gobe kuma Liam. Liam ta kira sunan shi cikin sanyin murya. To, ya ba ta amsa tare da juyawa inda suka ci gaba da tafiya. Murmushi Ahad ta yi don ta yi matuƙar jin daɗi da za su rufa mishi asiri. Ta ce, As, zan baka mamaki, za ka sani in muka haɗu, ba ni kake jawo mu faɗa ba, kake zuwa ka ƙi zuwa makaranta kai komai ko? A ranta ta yi waɗannan zantukan tana taɓe lips ɗinta. A guje ya shige dajin inda ya sauya siffarsa ta dila. A guje yake kutsa kai cikin ciyayin har ya kai ga ƙatuwar bishiya inda ya sa'a wajen hawanta. Yana hawa ne ya sauya siffarsa zuwa bil'adama. Kwanciya ya jikin bishiyar tare da jingina bayansa, wani irin wuci ya yi tare da ajiyar zuciya. Gurin ko'ina ya yi shiru sai kukan tsuntsaye kala-kala. Runtse idanunsa ya tare da murmusawa, inda abin da As ke so a rayuwarsa bai wuce ya zauna shi kaɗai a ire-iren wajajen nan ba. Ya rufe ido shiru, wani lokacin har bacci yakan yi. Ya ɗan jima kwance a gun ya soma jin wani irin ƙamshi na ratsa hancinsa, sai dai bai motsa ko yin alamun komai ba. Lokaci guda wani iska ya ziyarci wajen tare da motsin girmawa abu. Ɗan tsuke fuskar sai ba tare da ya buɗe idanun nasa ba, sake girmawa abin ya kuma ji tare da iska wanda bai san na me ba. Lokaci guda ya buɗe idanunsa ba tare da ya waiga gun ba. Abin ne ya sake ƙoƙarin giftawa ta gefensa inda car ya kama farin maciji wanda yake ta lilo a hannunsa don ƙoƙarin zamewa daga riƙon. Murmushi ya mara sauti tare da macijin zuwa ya ɗau macijin zuwa saitin fuskar shi. Fari ne sal inda ya ƙura ma blue ɗin idanunsa ido wanda ya matuƙar burge shi.
Ka sake ni riƙon da zafi, ta yi magana cikin yarensu, sai dai a zahiri irin ƙaran nan na maciji yake. Abin da ya iya ji kenan. Murmushi mai sauti ya yi ya ce, na san kuma kuna iya magana ku sauya zuwa siffar nan, don haka na san kuna iya jin mu kamar yadda muke iya jin ku. Zan sauke ki ko in ce ka koma siffarka ta asali, ya magana yana murmushi. Washiya zan yi har yanzu ba na iya sauyawa irin wannan bai sani ƙarama ba ce, ta kuma faɗa irin zancen wanda bai fahimta ba, sai kawai ‘yar ƙara yake ji tana yi. Ajiyewa yana kallon abin don ganin yadda zai sauya, sai dai ga mamakinsa abin da ya faru ya dai ya tambaya tare da sake ɗan taɓa macijin. Tun daga nesa ya ji ana kiran sunan shi, da sauri ya dira zuwa ƙasa ya bar macijin tare da sauya siffarsa zuwa ta dila yayin da mai irin siffarsa ta bayyana a gaban shi. Ahad, lafiya irin wannan kira kamar zaki? Ka yi sauri mu je gida, mahaifinka ya ce a kira ka don an ce 'yar sarkin Mahanga ta ɓace, ana zargin za su iya shigowa har wannan sansanin don neman ta, ka kuma san yadda masarautarmu da tasu take ba shiri suke ba, suna iya mana illa, ta jero zantukan tana kallon shi. Waigawa ya da sauri don ganin macijin amma bai ga komai ba. Mace ce? ‘Yar sarki? Ya jera ma kanshi tambayar. Me kake tunani ne? Ta faɗa tare da riƙo yana ƙoƙarin komawa ya ja hannunsa gam cikin nata. Juyowa ya suka haɗa ido inda ya ba hannunsa sake ya saki cikin nata da kallo ya kalle ta, ita ma kallonsa take. Fusgo shi ta yi ta shiga gudu, hakan ba don ya so ba ya bi bayanta. 'Yan masarautar ya bi bayanta. Kasa ƙarasawa ta yayin da take hango su suna gudu kenan ya ji ƙamshi suna gudu kenan ya ji ƙamshi na kamar yadda Nisha ta faɗa min, suna jin ƙanshin mu su gane mu, amma me yasa bai mun komai ba? Ta jero ma kanta tambayoyin da bata da amsar su. Ci gaba dai da kallon su har suka ɓace mata. Ta ce bari na koma kafin rikici ya ɓarke a kaina, na gaji da jiran lokacin da zan fara sauya jinsi na na bil'adama, na gaji, ta faɗa babu ɓata lokaci ta ɓace ɓat daga bishiyar. Bayyana ta yi a wani ɗan saƙo inda take iya jin muryoyin jama'arsu. Leƙe-leƙe ta soma yi inda ta ji an kai mata ɗan bugu, da sauri ta juya inda ta ido huɗu da mahaifiyarta. Daga ina kike? Ta tambaya cikin harshen su wanda su indiyancin nasu daban da na su Ahad, wato wanda kuka fi sani da Aiman. Zazzara ido ta soma, kallonta mahaifiyarsu ta yi ta ɗauke kai. Ina zuwa, ta faɗa ba tare da ta saurare ta ba ta ɓace don sanar ma sarki bayyanar ɗiyar tasu. Ko da sarki Anuj ya ji bayyanar ‘yar tasa bai ce komai ba sai daɗi da ya ji. Ko da suka haɗu bai ce mata komai ba sai ma dai mahaifiyarta da ta mata faɗa. Haka rayuwarsu ta ci gaba gwanin ban sha'awa, musamman irin kulawa da soyayyar da suke ma juna. Ɓangaren Askuwa tun wannan ranar kusan kullum sai ya je inda ya taɓa ganin Amaya ko zai ƙara ganinta, amma kusan wata ɗaya ba labari. Yau kamar kullum ya isa bishiyar. Ya hau tare da lumshe idanunsa kamar yadda ya saba yana tunanin wannan farin macijiyar da ya gani wacce aka ce mai Amaya ce, ‘yar sarkin macizai, ga su maƙiya ne sosai da jama'arsa, musamman mahaifinsa wanda ya fi kowa ɗaukar gabar da zafi. Lokaci guda ya soma jin irin wannan ƙarar da ya soma ji, ɗan soke fuskarsa ya yi ba tare da ya buɗe idonsa ba. Cikin dabara ya sa hannun jikinsa ya ciro wani abu hannu mai ƙyalli ya sa dabarance tare da murmusawa kaɗan wanda iya bakinsa ne ya motsa. Dube shi kyakkyawa da shi. Ban taɓa ganin wannan irin siffar mai kyau kamar sa ba. Amma shi ɗin waye, wani halitta ne shi, ko irinmu ne ko kuma bil'adam? Anya ta ƙarashe maganar tare da furzar da wuci. Ni jinsinki ne, ya ba ta amsa.
A firgice ta wangale duka idanunta, inda cikin rashin sa'a ta saki reshen da take kai ta faɗo jikinsa. Bude idanunsa ya inda ya sa'a idanunta na kansa, a hankali ya kai hannu zai riƙe ta, lokaci guda ta taso tana yunƙurin kai mai sara. Murmushi ya yi ba tare da ya motsa ba, hakan ba ƙaramin ƙara ingiza ta yi ba. Inda ta sake yunƙurowa, amma ya kira sunanta da wani irin murya. Mamakin jin sunanta a bakinsa ya sa ta yi maza ta sauka daga jikinsa zuwa wani reshen. Ya san sunana? Ta faɗa cike da mamaki. Eh, na sani, amma ranar ba ka iya ji na. Murmushi ya yi mai ɗan sauti, ina jin ki mana. Nan suka ɗan taɓa musu da ƙarshe tun daga wannan ranar wajen ya zama wajen haɗuwarsu. Sun shaƙu sosai, sai dai a gida kowanne da wanda yake kai mashi hari. A ɓangaren As, Ahad cousin ɗinsa ce, ba ta da buri irin na ta auri As, kusan koyaushe a ƙoƙarin burge shi take. Yayin da a ɓangaren Amaya Salim na nan yana nuna mata kulawarsa sosai, sai dai hakan ba ƙaramin rigima yake jawowa tsakaninta da 'yar uwarta Nisha ba, wacce suka taso da Salim shekararsu kusan ɗaya, tana matuƙar son shi, ba ta son yadda yake nuna ma 'yar uwarta Amaya. Ba a san suna haɗuwa ba sai bayan shekaru, hakan ba ƙaramin cece-kuce ya jawo tsakanin masarautun ba, sai dai soyayyar da iyayen ke musu ya sa kowanne ya sauko daga ƙiyayyarsa, musamman kasancewar ƙiyayyar ba ta da wani asali, don ba za a ce ga abin da ya jawo ƙiyayyar ba, haka kawai ya kasance shekara da shekaru ɗaya da ya ga ɗaya sai ya kashe shi, wanda a yanzu dalilin yara biyun komai ya daidaita tsakaninsu. Inda aka ajiye zancen aurensu bayan shekara kusan 40, wanda zai yi daidai da lokacin da Amaya za ta cika shekara 100, inda a wannan lokacin za ta iya soma sauya siffa zuwa bil'adama da yanayin da take so. An yi mamaki sosai na faruwar wannan al'amarin ɓangaren Amaya da As, shaƙuwarsu na ta ƙaruwa da san juna, sai dai me ranar da aka jima ana jiran zuwan shi ranar ne ya zamo baƙin rana ga masarautun guda biyu. Ana zaune ana shagalin bikin Amaya da As, faɗa ya ɓarke, wanda har yau ba wanda ya san dalilin wannan faɗan me ya faru, haka kawai suka soma kashe junansu. Gefen su Amaya suna ganin gefen su As ne suka yaudare su, suka soma faɗa, yayin da ɗaya ɓangaren ma haka ne ya kasance, wanda tun daga wannan rana komai ya sauya. Ci gaban labari. Idanunsa rufe abubuwan suke damushi, musamman irin blank picture ɗin da yake gani wanda ya faru a yarintarsa na duniyar bil'adama. Da sauri ya buɗe manyan idanunsa da suka ja tare da furta sunanta a hankali, wato Amaya. Amaya da muke maƙale cikin bakin kogo ido rufe, kiran sunan yayi daidai da buɗewa lalle idanunta, inda ta soma dube-dube cike da tsananin tashin hankali da matuƙar damuwa. Ya kira sunana, ta furta a hankali cikin wahalalliyar muryarta. Dariya ta karaɗe ilahirin kogon, Amaya cike da tsananin damuwa ta cike ci gaba da kallon kogon tare da fitar da hucin wahala. Abin da na jima ina zargi ya tabbata, yana raye, Nirmala ta furta cikin firgitacciyar muryarta lokacin da ta bayyana gaban Amaya. Waye yake rayen? Amaya ta tambaya. Da ƙyar cikin gajiyayyiyar muryarta. Tana kallon Nirmala idanunta na so su rufe saboda ƙishirwa da wahalar da ya taru ya mata yawa. Yarima As, ta ba ta amsa tare da ci gaba da dariya. A zabura Amaya ta kalle ta ta ce, ta hawo ƙinƙina da baki. Ɓacewa Nirmala ta yi. Hankalin Amaya ya tashi ya tashi a yanzu, don muddin Nirmala ta kama Aiman akwai matsala a yanzu. A can gidan Sa'ani kuwa Angeza ake ta maka kira, zaune ta yi da sauri. Tashi Angeza ta yi zaune da sauri. Nirmala Ta faɗi sunan daidai lokacin Nirmala ta bayyana a ɗakin cikin sa'a hakan ya yi daidai da isowar Hani ƙofar ɗakin. Tana shirin tura ƙofar ɗakin ta shiga ta ji ƙamshin jinsin da ta fi komai tsana. Haka ne ya sa ta ɗan janye ƙafa baya tare da saurin ɗaga hannunta. Ta yi wani abu kamar zagaye ta shiga ɗakin ba tare da ta buɗe ƙofar ba. Haka ko da ta shiga babu abin da ya san shigowarta ko su san da shiga wani a wajen. Nirmala, me zai sa ki shigo gidan nan a yanzu kina kwala min kira? Kin manta da wacce nake rayuwa ne? Angeza wato momin Hani ta yi maganar tana leƙe-leƙe da kanta. Nirmala ta Dakata, Nirmala ta faɗa mata tare da ɗaga mata hannu. Ba wasa ya kani ba Angeza, ko kin san As yana raye? Ba Angeza kaɗai ba ne kanta sai da ta shiga shock jin abin da Nirmala ta faɗa bayan ita ba ta tunanin akwai wanda zai san da bayyanar tasa. Sai dai me kafin ta yi wani tunani Angeza ta fusgo Nirmala suka ɓace ɓata ɗakin. Ya aka yi suka gano yana raye? Sun yi mai gargaɗi? Ta yi maganar tare da ɓacewa nan take. Aiman tashi ya nufi fat ɗin Momi Salamatu shi kam. Zaune tattata tana cin abinci a dining haka ya nufi dining ɗin da take. Barka da yamma, Momi. Ɗaguwa ta ta kalle shi suna haɗa ido ta ɗauki idanunta ta ce, barka dai. Dama yanzu nake son aika a kira min kai. Murmushi ya mara sauti yana jiran amsarta yayin da ta tsira mishi duk da ƙasa yake kallo ya fahimci shi ɗin take kallo. Anya bai gano shi waye ba kuwa? Ta yi magana cikin ranta tana ƙara nazari. Kayya da ya gano ba zai zauna shiru haka ba ba tare da ya nuna komai ba. Ta kuma ci gaba da tunaninta wanda yana iya jin abin da take sakawa. Ya yi matuƙar mamakin sanin shi ba jinsin su ba ne amma ta yarda har ta riƙe shi tsawon lokaci haka. To yan nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalamu, kwana lafiya.